Gaba da ainihin wato wata aya wadda za ta yi bayanin dokoki da ƙa'idojin mu'amala da mata a lokacin da suke al'ada, bisa ga yadda addinin Musulunci da shari'ar Musulunci ta tsara. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ainihin wato wa yas'alunaka anil mahid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض. قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Malam Abdullahi Fodio ya yi shimfiɗa kamin shiga ita wannan aya da tafsirin ta cewa walamma kanatil mar'atu fil jahiliya, wato dalilin shimfiɗar da ya yi shine dalilin saukar ita wannan aya. Wato a lokacin jahiliya Larabawa suna wata ɗabi'a irin wanda Yahudawa suke yi, shine idan mace na haila ba a wata mu'amala da ita, ba a ainihin wato cin abinci tare da ita, ba a shan abin sha tare da ita, ba a zama tare da ita, hatta da kwanoni ko wani abu da za ta cin abinci nata keɓance yake. Wato kamar dai mai ciwon TB, kusan mai ciwon TB shi aka warewa tsakanin shi da mutane, wato ba a bari a yi mu'amala da shi ta cin abinci ko ta shan abin sha ko ainihin wato ta zama wuri guda. To haka ita ma mace mai haila a lokacin jahiliya haka Larabawa suke mata. Ya ce ka fi'ilil Yahudi wal majus, kamar abin da Yahudawa da Maguzawa suke yi. Akan haka wasu ala Sabitu binu Dahdah, Sabitu ɗan Dahdah ya tambayi zalika wannan matsala fi na farin min sahaba, a cikin jama'a na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa wai wannan halayya ta mace in tana hailaya ya kamata a yi da ita. Nazala, sai Allah ya saukar da wannan aya. Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayar ka game da almahid. Shi almahid yana ɗaukan ma'ana biyu, yana ɗaukar ismul zaman kuma yana ɗaukar ismul makan. In ka ce ismul zaman, cewa suna tambayar ka game da mace a lokacin haila, a lokacin da take haila wace irin mu'amala ya kamata a yi da ita. In kuma an ce ismul makani ne, to nan wurin da haila take hituwa ya ya kamata a ce mutum ya da shi a lokacin da mata ta yi take al'ada. Abin nan ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ƙulhuwa, ka ce shi ai alhaidu haila azan ƙazanta ce, she'un mustaqzirun, wani abu ne na ƙazanta, almu'zi mai cutarwa, man yuqarribuhu, ga duk wanda ya kusance shi, nufratan minhu, domin gujewa daga gare shi, aw mahalluhu, ko kuma bagiran da haila take hitowa, shine wato ya zama ismul makani kenan. Wal mar'atu fi waqtihi samaniyat, walil mar'ati fi waqtihi samaniyatu asma. Malam Abdullahi ya ce da ƙa'ida ta luga da ƙa'ida ta shari'a, in an ka haɗa sunayen da sun kai mamace a cikin zamanta tana haila, Tana da suna guda takwas. Ana ce mata ha'idun, wato wadda take tana haila. Ana ce mata arikun, wato wadda take kawar mai gogewa, mai goge jini. Ana ce mata farikun, mai karkarewa, wato kawar mai karkarewa wannan ƙazanta. Sannan ana ce mata ɗamisun, mai shahiwa. Ana ce mata nafisun, mai tohawa. Ita wannan kalmar nafisun, mai tohawa, kamar ya samo asali ne da wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tare da matar shi Ummul mu'minina Aisha, Allah shi ƙara mata yadda. Suna kwanci sai ga ta zabura. Wannan zabura da ta sai ya fahimci cewa al'ada ta zo mata. Sai ce mata, ka annaki nafisti, kamar dai kin fito da jini ya hito maki? Qalat na'am, ta ce i. Sai ce to ta ɗaura gyautonta ta dawo ta kwanta. Sannan ana ce ma mai haila kabirun, wato abin nan kabirun, ma'ana ta kabirun. Ana ce mata zahikun, mai dariya. Shi wannan kalmar mai dariya kinaya ce wadda an samu asalin ma'anarta daga abin da ya faru ga Saratu mata Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, a lokacin da mala'ika Jibrilu da sauran mala'iku suka biya wurin shi a lokacin da za su je su halakar da mutanen Annabi Lut. To shine lokacin da suke magana, ita Saratu mata Annabi Lutu tana wurin. To shine sai ta ji wato Allah subhanahu wata'ala, wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara Ishaq Yaqub. A lokacin da suke magana da Annabi Ibrahim na za su je su halaka mutanen Annabi Lut, ita matar shi tana tsaye. To lokacin da take tsaye, fa dhahikat, sai ta yi dariya, ma'ana sai ta yi haila, wato sai haila ta zo mata. Ga ta tsoho wajen shekara 100 ba taɓa haihuwa ba. Nan take sai Allah ya canza mahaifarta, sai ga haila ta zo. Don haka sai Allah ya ce sai mun kai mata albishir da samun ɗa Ishaqa. Bayan Ishaqa kuma za ta samu jika wanda ake ce mai Yaqub. To wannan fa dhahikat ɗin, daga nan ne aka samu sunan mai haila ana ce mata dhahikun. Sannan ana ce mata ɗamisun. Waɗannan sunaye ne daban-daban dai waɗanda suka zo a cikin lugogi na Larabci na sunayen mace mai haila. Wa inna ma wasafahu bi annahu adhan. Allah ya siffanta jinin haila a matsayi ne na ƙazanta. Wa rattaba alaihi hukum, sai Allah ya jero hukunce-hukuncen da suka tattare da jinin haila. Bilfa'i, wato sai hukunce-hukuncen sai suka fara da harafin fa, ish'aran bi annahu al'illa, wato domin sanarwa akan cewa wannan ainihin hukunci da za a bayarwa shine ma'anar abin da ainihin wato haila take tabbatarwa. Shine sai Allah ya ce fa'tazilun nisa'a fil mahid, ku nisanci mata, ai waɗa'ahunna, ku nisanci saduwa da su, faƙat shi kaɗai, wato saduwa da su kawai an ka hana. Hadha muttafaqun ala, na'am, ya ce hadha muttafaqun, wannan duk malamai sun ittifaqi ala taharimihi, bisa ga haramcin saduwa da mace idan tana haila, ijma'an, kuma hukunci ne wanda duk malamai sun haɗu a kan shi. Sannan ainihin wato wa ya harumul istimta'u bima baina surrati wa rukubatain. Sannan ainihin wato an haramta jin daɗi da mace mai haila abin da tsakanin cibiya zuwa guwayyu, inda mashhuri mazhabi Malikin, ga wato fatawa mashahuriya ta Imamu Malik.
Wato yana da wata fatawa wadda ba haka ba, amma ga ita ta yi shahara a cikin littattafan Malikiya. Wa Abi Hanifa, kuma Imamu Abu Hanifa ya yi irin wannan fatawa na cewa duk macen da ka haila babu laihi mijinta ya ji daɗi da ita tsakanin cibiya, wato in banda tsakanin cibiya zuwa goyunta. Wa Shafi'iyu, da Imamu Shafi'i. Wa ajaza Ahmad wa ba'adul Malikiya. Shi kuma Imamu Ahmad bin Hanbal da sashen wasu malaman Malikiya sun yi hukunci akan halascin al'istimta, jin daɗi da mace mai haila, bima dunal farj, wato ga abun da bai kai ga farji ba, wato sauran jiki daga cibiya zuwa goyu da sauran jiki duk halas ne ga mutum ya ji daɗi da matashi a lokacin da take tana haila. Fil mahidi, a lokacin haila, ai waqatu, lokaci ne, au mahallu, ko kuma bagire ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala taqrabuhunna, kada ku kusanci matan ku, lil jima'i, ga saduwa, hatta ya dahurna, sai sun yi wanka. Ko da jini ya ɗauke to sai an yi wanka, ai ya tasilna, sai sun yi wanka, ba'adan ƙida'ihi, bayan ɗaukewar jini, gasalul janabati, irin wankan janaba, inda Malikin wa Shafi'i wa Ahmad. Wannan ita ce fatawar Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad, cewa mai haila ko da jini ya ɗauke to haramun ne a sadu da ita in ba ta yi wanka ba. Wakala Abu Hanifa, shi ko Imamu Abu Hanifa shi ya hita daban bisa ga wannan fatawa cewa inin qata damaha li aksaril hail, idan jininta ya ɗauke ga mafi yawan haila, wa huwa asharata ayyam, wato cikin kwana 10 inda hugun shi, jaza waɗauha, yana halarta a sadu da ita, wato koda da taimama koda ba ta yi wanka ba. Wa ƙauluhu, faɗa Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wala ta ƙarabu hunna, kada ku kusance su, ta'akidan, wannan ƙarfafawa ce, lil hukumi, ga hukunci, wa bayanu, da manuha da bayani, ligayatihi, ga kaiwa matuƙar shi. Allah ya ce fa'iza ta tsaharna, idan mace mata masu haila sun kai wanka, bil ma'i, da ruwa, fa'atuhunna, ku zai ke masu, lil jima'i, ga saduwa, min haisu amarakumullah, nan inda Allah ya umarce ku, bi tajannubihi, inda Allah ya ce ku nisance su, fil haili, a lokacin haila, to idan sun yi wanka sai ku zo musu ta nan wajen. Wa huwa al shine gaba gare su. Wala ta'adduhu, kada ku ƙetara shi, ila gairihi, zuwa ga wani shi. Ita min da an ka ce min haisu amarakumullah, an kawo ta lil ibtida'i gaya, domin harawar matuƙa, au bi ma'ana fi, ko kuma min ɗin tana ma'ana fi, fa'atuhunna fi haisu amarakumullah. Wa alam, malam ya ce ku sani, annal a'immata, lalle malamai, ajma'u ala suqutis salati, duk sun haɗu akan cewa sallah ta faɗi, wa qada'uha, da rankwanta, alal ha'il, ga mai haila. Wato mai haila duk kwanukan ta na haila, ko kwana nawa ta yi ga al'adar ta jini ya ɗauke, waɗannan kwanuka ba ta ranka sallarsu, sai fa idan ainihin wato sallar da ta yi sakaci a kanta. Kamar misali, ya kamata a ce mace ta yi sallar azahar sai ba ta yi ba, la'asar ta zo kuma ba ta yi ba, har rana ta faɗi. Bayan rana ta faɗi tana batun ta yi magariba, sai ga jini ya zo mata. Wannan jinin da ya zo, wannan magariba ta faɗi, daga nan har ran da jini ya ɗauke. Amma waccan azahar da la'asar da ba ta yi ba, su suna na ana biyar ta bashi, saboda sun wato jini ya zo mata bayan lokacinsu ya wuce. Don haka su suna nan ainihin wato a kanta. Ina fata an gane, su ne za ta rankawa. Amma duk wato duk sallar da haila jini haila ya zo ma mace tana cikinta, lokacinta bai hita ba, to wannan babu rankwanta. Sannan ainihin wato ya ce wasaum, sannan duk malamai sun ittifaki akan cewa mai haila ba ta azumi, sai dai shi azumi wata ƙadihi, tana ranka shi. Shi a bambancin shi da sallah. In tana haila ba azumi ba sallah.
In jini ya ɗauke za ta ranka azumi, ba ta ranka sallah. Wannan ita ce ƙa'ida. Wa ala hurmatu tawaf, kuma malamai sun yi ittifaki akan cewa mai haila haramun ne ta shiga ɗakin Allah don yin ɗawafi bilbaiti ga ɗaki. Wa annahu yuhramu bin nifasi ma yuhramu bil haid, abinda duk ya haramta ga mai jinin biki to irin shi ya haramta ainihin wato ga mai haila. Ina fata an gane. Wato yadda ba a saduwa da mai jinin biki in jini bai ɗauke ba, to haka nan ba a saduwa da mai haila in jini bai ɗauke ba. Sannan mai haila ba a sakinta a lokacin da take cikin haila. Idan mace na haila, duk da ta ɓata ma rai, in dai kana son kai aiki da sunna, to sai ka yi hankuri har ran da jinin nan ya ɗauke, ta yi wanka, ta yi tsalki, sannan in za ka sake ta, ka sake ta. Amma sakin mace cikin haila laihi ne, saba ma Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin manzon Allah yana raye, Abdullahi dan Umar, Allah shi ƙara mai yadda, ya saki matar shi tana haila. Aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya yi hushi, rai ne ya ɓaci, ya ce yanzu za ku fara wasa da ainihin wato addinin Allah tun ina cikinku? Za ku fara wasa da shari'a Allah tun ina cikinku? A tai a ce na ce ya mayar da matar shi, a ce na ce ya mayar da matar shi. Annabi ya ba shi umarnin cewa ya mayar da matar shi, ya ce riƙe ta har ta yi tsarki, ta ƙara yin wata haila. In ta ƙara yin wata haila ta yi tsarki, in ya so ya riƙe ta, in kuma ya so ya sake ta kamin ya sadu da ita. Don haka kenan aka hana sakin mace cikin haila. A nan akwai saɓani na malamai akan cewa wadda an ka saki cikin haila, wannan saki akwai shi ko babu shi. Wasu malamai sun ce wadda an ka saki cikin haila babu wannan saki, ma'ana wato wannan saki babu shi, tunda saki ne bid'i. Don haka sai dai in ta yi tsalki, ta yi tsalki, sannan in mutum na son ya sake sakin ta kamin ya sadu da ita, sannan ya sake ta. Wannan ita ce fatawar wasu daga cikin malamai akan ta sun ka tahi. Amma wasu malamai sun tahi akan cewa sakin mace cikin haila wannan saki ya tabbata, saki ne tabbatacce. Wannan ita ce fatawar Imamu Malik, kuma ita ce fatawar da yawa daga cikin wasu malamai. Abin nan, Imamu Bukhari a cikin Sahihul Bukhari habbabe ya yi musamman mai wannan matsala, wanda yake cewa babun iza tulliqatil ha'idu yu'taddu bih. Shi a sunan babin da Imam Bukhari ya kawo, na cewa idan babe kenan na idan an saki mai haila za a ƙirga da shi, wato za a ƙirga da wannan saki, saɓanin abin da wasu malamai suka tahi na cewa ba a kirgawa da shi. Sannan Ibn Hajar al-Asqalani, wanda ya sharhin Bukhari na Fathul Bari, a cikin sharhin wannan hadisi ya yi bayanin cewa an tambayi Abdullahi dan Umar, wanda shi matsalar ta faru gare, an ka ce to wannan sakin da ka yi mata da shi? Ya ce da shi mana. Abinda Abdullahi dan Umar ya ce kenan. To amma dai fahimta ta malamai wasu suna ganin babu wannan saki. Na'am. Sannan abin nan, waktalafu fi aqallihima wala hadda lahu. Malamai sun yi saɓani akan ƙarancin wani irin jini zai zo ma mace a ce ta yi haila, sai ya zo da yawa ko sai ya zo kaɗan, sai ta yi awoyi ko sai ta yi kwana ko sai ta yi kwanaki, sannan za a ƙirga shi a matsayin haila. Malamai sun yi saɓani akan wannan. Sannan wala hadda lahu inda Malikin, a wurin Imamu Malik jinin haila bai da iyaka, wato ba ya da wasu awoyi ko kwanaki ko wani lokaci. Abinda a wurin Imamu Malik, bal duf'atun haidun. A wurin Imamu Malik ko so guda Jini ya yi wa mace tumbuɗi guda, ya tunkuɗo guda, shikenan kuma sai ya ɗauki a wannan yini, to shikenan sunanta mai haila. In haka nan ta gani ga watanta, to wannan wata ta yi haila ne, ta yi haila cikin shi. A wurin Imamu Malik wannan tunkuɗa guda ta jini matsayin haila yake. Sannan wa aqalluhu inda Shafi'iyu wa Ahmad, ƙarancin abin da mace za ta yi a ce ta yi haila a wurin Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad shine yawman wa lailatun, wato sai ya yi awa 24. Sai ya yi awa 24 bai ɗauke ba, sannan za a ce wato ta yi haila. Ma'ana don jini ya zo mata awa 5 ya ɗauke, to ba a cewa ta yi haila a wurin fatawar Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i. Amma shi wurin Imamu Malik ko so guda ya zo ya ɗauke, ko cikin minti 10 ko cikin minti 5, in dai jini ne ya zo ya ɗauke, to ta yi matsayinta matsayin mai haila ce. Wa inda Abi Hanifa salasatu ayyam, shi kuma Imamu Abu Hanifa ya ce ba a ƙirga mace mai haila sai jininta ya kwan 3, wato sai ta kwan 3 cikin jini bai ɗauke ba, sannan za a cewa ta yi haila. Wa aƙallun nifasa inda hu, ƙarancin shi kuma jinin haihuwa a wurin shi Abu Hanifa 25 yauman, shine kwana 15, shine mafi wato ƙarancin jinin haihuwa wurin Imamu Abu Hanifa 25 yauman, kwana 25, wato sai ya kwana 25, in ya wuce haka nan to ya zama istihala a wurin Imamu Abu Hanifa rahimahullah. Wa aksaruhu indal aksara, amma mahi yawan jinin haila wa jinin nifasi ga ainihin wato mafi yawan malamai shine 60, kwana 60. Wa inda Abu Hanifa 40 ga ainihin wato wa inda Abi Hanifa 40 yau, amma mahi yawa ne wurin Imamu Abu Hanifa wato kwana 40 ne, karanci ne shi a kwana 25, amma mahi yawa ne kuma kwana 40 ne. Wa akasarul haid inda Malikin yaktalifu bi ikhtilafin nisa, ita kuma mahi yawan haila waɗanne kwanuka ne mace za ta yi haila ta a ce ta wuce ƙa'ida har ta koma mai istihada. To a wurin Imamu Malik ya kasa mata kashi uku. Akwai wadda ake ce mubtadi'a, wato sabuwa wadda take yarinya ce yanzu ta fara haila. Sannan akwai al-mu'tada, wadda take tana da al'ada ta saba yi, ta san ko kwana nawa ta kai. Sannan akwai alhamilu, wadda take mai ciki, wadda nadiri ne haila ta zo mata. Ita mai ciki ba ko da yaushe ba ne haila takan zo mata, amma dai Imam Malik ya sa ta cikin kashe-kashen mata waɗanda suke iya yin haila. Sai ce 15 lil mubtadi'a, to mafi yawan haila ga mafariya shine kwana 15. Wato idan yarinya ta fara ganin al'ada to ba a cewa ta zama mai istihada sai ya wuce kwana 15 bai ɗauke ba. Walil mu'tadati adatuha, ita kuma wadda take da al'ada ta san ko kwana nawa ta kai, to ita kuma ta tsaya bisa ga al'adarta. Wal hamilu, ya ce ita kuma mai ciki in ra'atid dama fa huwa haidun, idan mai ciki ta ga jini to suna ne jinin haila, khilafan li Abi Hanifa, sabanin Imamu Abu Hanifa wanda shi a wuri ne wato mai ciki ba ta haila, wato ko ta ga jini wannan sai dai a kira shi wani jini da ake ce ma damul fasih, wato wanda yake shi ba a ƙirga shi a cikin jinin haila ko jinin istihala ko jinin haihuwa, ba a sa shi cikin waɗanga. Fa illam tatagayyar adatuha fakal hamil, don haka fakal ha'il, idan ita mai ciki jini ya zo mata kuma bai canza daga al'adarta ba, to tana nan hukuncin mai haila. Wa illa in ko ya saba ma al'adarta, ga ta da ciki amma kuma sai zan jinin da ya zo ya wuce al'adarta bai ɗauke ba, to kada ta mai hukuncin jininta na al'ada ba da salasta a shuhurin, inda cikin ya yi wata 3.
Abinda abin nan matuƙar jininta shine nisfu shaharin, rabin wata, wani hauhi da rabin da kwatanci ne, wato shine kwana 20. Za ta yi kwana 15, in ya ɗauke tsakankaninsu shikenan, in bai ɗauke ba ta ƙara kwana 5. Wa ba'da sittatin, idan kuma bayan cikin yayi wata 6 ne, 20, za ta zauna har kwana 20 in jini bai ɗauke ba, wani hauhi da ƙarin kwana 5, ya kai kwana 25 in bai ɗauke ba. Wa awwalu sinnul haid, menene ƙarancin shekarun da mace za ta fara al'ada gare su? Ƙarancin shekarun da mace za ta fara al'ada gare shi inda arba'ati, ga ainihin wato malamai guda huɗu, wato tis'u sinin, shine shekara 9. Wato idan yarinya ta kai shekara 9 to tana iya fara al'ada. Wala Abi Hanifa, wato Imamu Abu Hanifa yana cikin masu waccan fatawa tare da sauran 'yan uwa ne, Imamu Shafi'i, Imamu Malik, Imamu Ahmad bin Hanbal. To amma yana da wata fatawa kuma daban shi Imamu Abu Hanifa, shine ce wali Abi Hanifa qaulun. Imamu Abu Hanifa yana da wata fatawa daban bancin waccan na cewa yarinya in ta kai shekara 9 tana iya fara al'ada, bi annahu 15 sana, cewa sai ta kai shekara 15. Wato akwai wata fatawa ta Imamu Abu Hanifa wadda ta ce ƙarancin abin da yarinya za ta fara al'ada gare shi shekara 15. Wala hadda li'amadihi inda Malikin, amma babu iyaka li'amadihi ga tsawo ne a wurin Imamu Malik wa Shafi da Imamu Shafi'i. Wato ma'ana shekara nawa mace za ta yi ta gama haila, idan ta daina haila shekara nawa za ta yi? To shine ya ce a wurin Imamu Malik da Imamu Shafi'i ba su ƙayyade wata ƙa'ida ba na cewa sai mace ta kai shekara kaza za ta daina haila. Wakala Abu Hanifa, amma shi Imamu Abu Hanifa ya ce sittuna, sai mace ta kai shekara 60, daga shekara 60 to za ta daina al'ada. Wa Ahmad, shi kuma Imamu Ahmad ya ce hamsuna, sai ta shekara 50. Wato in mace ta shekara 50 to tana iya ainihin wato barin al'ada. To waɗannan shekaru 50 idan muka diba yanzu muka bincike abin da likitoci suke cewa shine ainihin wato mace tana iya barin al'ada daga shekara ainihin 48 zuwa 49 zuwa shekara 50. Kaga wannan ya yi kusa ga abin da Imamu Ahmad ya faɗa. Wa aƙalla tuhur bainal haidataini nisfu shahar inda al'aksar. Sannan ƙarancin tsalki tsakanin haila biyu ga mafi yawan malamai shine ainihin rabin wata. Wato idan mace ta yi al'ada ta ɗauke, wato bata sake ganin wata al'ada ba sai bayan sati 2, sannan sai ta ga wani jini, to wannan jinin sabuwar al'ada ce, ba ta da alaƙa da ta farko, ko da ko ta farkon ba ta canye kwanukanta na al'ada ba. Wato da a ce mace tana sati guda tana haila, da ta zo haila sai ta yi kwana 4 sai jini ya ɗauke. To bayan ɗaukewar jinin ba ta sake ganin wani ba sai bayan sati 2. To idan ta ga wani jini to sabuwar haila ce, ba waccan ba ce, wagga ba ta da alaƙa da waccan, waccan ta ƙare. Ita an mafi yawan abin da malamai suka yi fatawa a kai. Wakala Ahmad, Imamu Ahmad ya ce 13 yauman, wato mafi ƙarancin tsalki wanda za a gane cewa tsakanin waccan haila da ta farko da wagga ta biyu ba su da alaƙa, ko wace mai zaman kanta ce, wato shine kwana 12. Wala kafarata liman wata'a fil haid. Sannan malamai sun yi fatawar cewa babu kafara ga wanda ya yi izgilin saduwa da matashi tana cikin haila, bal ya tub, sai dai ya tuba ma Allah, wa yastaghfiru, ya roki Allah gafara, wato saboda ya yi laihi. Don Allah maɗaukakin sarki ya ce fa atazilun nisa a fil mahid, ku nisanci mata a lokacin hailarsu. To sai mutum ya zo ya yi abin da bai dace ba har ya sadu da matar tashi cikin haila.
To ya tuban ma Allah, ya nemi Allah gafara bisa ga laihin da ya aikata. Wa qala Ahmad, Imam Ahmad shi ko sai ya ce a'a, ba istighfari kawai za yi ba, ko bayan istighfari da neman gafara, ya tasaddaqu bi dinarin, ya yi sadaka da ainihin wato dinari guda, wato shi zai zama mai kafara ga laihin da ya yi na saduwa da matar shi cikin ainihin wato abin nan cikin haila. To kaga yin sadaka da dinari guda ko ai ba ƙananan kuɗi ba ne, saboda yanzu rubu'in dinari ya kai wajen naira 18,000 da ina jin ko da 400 da nawa ne. To ko da 18,000 ka ɗauka ka buga shi so huɗu, 18,000 so huɗu, ai kuɗin sun miƙa ko za su kai 50,000 ko? Eh? Dubu? Ehe. I, 18,000 so huɗu, 70,000 da na. To ka ko su ɗaya mutum an ka ce sai ya yi kafara su, ya ɗebo ya biya sadaka ya ba talakawa saboda ya sadu da mata ta cikin haila. Ai ya zama mu mutum dole ya ƙoƙari ya taka tsantsan da ainihin wato keta alhormar wannan doka da Allah subhanahu wata'ala ya sanya. Wa izan qata'a damaha, idan jini ya ɗauke ma mace, a menene nan? Wa adimatil ma, ta rasa ruwa wanda za ta yin wanka, ta tayammamu lissalat, sai ta je taimama ta yi sallah. Lokacin da jini ya ɗauke mata ga lokacin sallah ya yi kuma babu ruwan wanka, to sai ta je taimama ta yi sallah. Wala yahillu wata'uha bihi inda Malikin, amma a wurin Imamu Malik wannan tsarkin da ta yi na taimama bai halasta mijinta ya sadu da ita sai ta yi wanka. Wa Abi Hanifa, haka ma shi ma Abu Hanifa ita afatawa ta yi, khilafan lishafi'i, saɓanin Imamu Shafi'i, wa Ahmad da Imamu Ahmad. Su sun ce mai haila in jini ya ɗauke mata ba ruwan wanka, ta yi taimama ta yi sallah, to babu laifi kuma mijinta ya sadu da ita da wannan taimama ɗin. Sannan malamai sun ce wa taqra'ul ha'idul Qur'an, mai haila tana iya karanta Alƙur'ani inda Malikin, a fatawar Imamu Malik, khilafan libaqihim, saɓanin sauran malamai. Wato sauran malamai, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i, ba su yi fatawar cewa mai haila tana iya karanta Alƙur'ani ba. Sai dai nan karatun ba a bambanta ba. Wato duk da cewa karatu an kai magana ba ɗaukar Alƙur'ani ba, shi ɗaukar ƙur'ani wannan dukkanin malamai ba su yadda da wannan ba. Illa dai akwai wata fatawa shazza wadda ka cewa mai haila tana iya ɗaukar ƙur'ani, tana iya ɗaukar ƙur'ani complete, wanda yake cikakken ƙur'ani ne. Amma wannan fatawa shazza ce. Su masu wannan fatawa sun ɗauki lamirin hu la yamassuhu illa al-mutahharun, sai suka mayar da shi ga ainihin wato Lauhin Mahfuz. Wato da Allah subhanahu wata'ala ya ce innahu laqur'anun karimun fi kitabin makanun la yamassuhu illa al-mutahharun. Lalle shi wannan alqur'ani ne mai girma, fi kitabin maknun, an ɗebo shi daga littahi tsararre. Wanne ne littahi tsararre? Shine Lauhil Mahfuz. Kuma an riga an sani cewa shi ƙur'ani an sauko da shi ne daga Lauhil Mahfuz a cikin watan Ramadan, aka saukar da shi zuwa Baitul Izza, sannan daga nan aka riƙa saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama lokaci lokaci har tsawon shekara 23. Amma gaba ɗai an sauko da shi ne daga Lauhul Mahfuz, shine Kitabul Makanun, aka saukar da shi zuwa Baitul Izza a cikin watan Ramadan, a cikin daren Lailatul Qadari, kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadari. Don haka an saukar da Qur'ani daga abun nan Kitabil Makanun, shine Lauhul Mahfuz, zuwa Baitul Izza gabaki ɗaya. Ina fata an lura. To sai suka ce da an ka ce abin nan innahu laqur'anun karimun fi kitabin makanun la yamassuhu Illal mutahharuna, ba waɗanda za su taɓa shi sai masu tsarki. Sai sun ka ce hudin ga yana koma ma kitabin makanun. Su wane ne mutahharuna? Su ne mala'iku. Mala'iku su ne mutahharuna, su ɗaya ke iya kusantar ainihin kitabul makanun, shine lauhil mahfuz, su iya taɓa shi. Don haka kenan mutahharuna da ake nuhi ba aka magana nan ba mutane aka nuhi ba. Don haka wannan na cewa la yamassuhu illal mutahharuna bai da alaka da Qur'ani. Don haka shi Qur'ani kowa na iya taɓa. Mai janaba na iya taɓawa, mai haila na iya taɓawa, mai nifasi na iya taɓawa, ba ma guje, arne, kirista, kowa ma na iya taɓawa. Kaga wannan fatawa tana da haɗari, ina fata an gane. Amma jamhurin malamai sai suka mayar da damirin hudin nan zuwa ga ainihin shi alƙur'ani, la yamassuhu illa al-mutahharun. Na'am. Malam Abdullahi Fodiyo ya ce wallahu a'lam, Allah adda sani. Inna Allah, haƙiƙa Allah, yuhibbu tawwabi ne, yana son bayi ne masu yawan tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, kuma yana son bayi ne masu tsalki, min al aqdar, daga ƙazanta, wa zunubi, daga zunubai. Sai Allah ta'ala ya ce nisa'ukum.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala a nan cikin wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana muna wani abu da ainihin masu balaga ke ce ma tashbihul baligi, wato na kamanta mata aure da gona. Mata aure da gona. Sai zancewa a cikin tashbihin an cire adatar tashbih, sannan an cire abinda ake ce ma wajhu shaba. Don haka sai zan kawai an ban mushabbahun da mushabbahun bihi, wanda yake shine masu bincike akan ilmul bayan suke ce ma tashbihul baligi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce nisa'ukum, matanku, ai furujuhunna, maza farjojansu, mawadi'u, wurare ne na harsul lakum, inda kuke yin shikka, kuke yin shikka, ai mahallu zar'ikum, bagire ne na shikka, inda kuke yin shikka alwaladu, da. Wa fihi mujazun. Malam Abdullahi ya ce a cikin wannan a ce mace ita ce wurin da ake shikka ɗa, ya ce akwai mujazi, wasti'ara, da kuma isti'ara, kuma bilkinaya, wato isti'ara ce makaniya. Fi tashbihihi, a cikin kamanta mace da gona, ma yuliqu ma yulqa fi arjulihinna, fi arhamihinna ko? Na'am. Ma yulqa, abinda ake jefawa wato wurin saduwa, fi arhamihinna, a cikin mahaihinnan mata, min nuɗufatin, na daga digon mani, an kamanta shi bil bazari, da iri wanda manomi zai je ya tona ƙasa ya zuba. Wa hunna kal maharisi, don haka su mata sun zama kamar su ne wuraren noma. Allah ta'ala ya ce fa'atu, ku zai ke maharsakun gonakinku, ai mahalluhu, wurin da ake shikkan nan, wa huwa alqubulu, shine gaba gare su, ku zo masu ta saduwa da su gaba gare su, an nashi itum duye da kuka so, min qiyamin, na saduwa da su da tsaye, wa qu'udan, ko da zanne, wa ittija, ko da kwance, wa iqbalan, ko ta da gaba, wa idbaran, ko ta da bayan su, amma dai saduwar ta kasance nan gaba gare su ba ta dubura ba. Nazala, wannan hukunci ya sauka da Allah ya ce a sadu da mata duk yadda aka buƙata, raddan liqaulil yahud, domin Allah ya yi raddi ga maganar Yahudawa da sun kai wata fatawa da suke cewa ainihin man atamra'atahu fi qubliha, duk wanda ya sadu da mata ta gaba gare ta, amma min jihati duburiha, ta bayanta, in an ka samu ciki ta wannan saduwar, ja alwaladu ahwalu, sai a haihi ya zama mai diban gora.
Wato su Bayahude da ya ga mai diban gora, hukuncin kawai da zai yi mai shine wurin saduwa mahaifa ne an sadu da ita ne ta duƙe, don haka shi yasa an kaye shi da diban gora. Wannan ita ce abin da Yahudawa sun ka faɗi. To Allah subhanahu wata'ala ya ce ƙarya ne, ko ta wace huska mutum yake so yana iya saduwa da ainihin iyalin shi. Wakila an ce wato anna, ita kalmar anna ɗin nan bi ma'ana haisu, ta yadda, ai min ayi shaqqin shi'itum, daga kowane ɓangare kuke so, ba da an yakuna mu'ta wahidan, amma dai dole ne ya zama wurin saduwa wuri guda ne. Wa huwa mawdu'ul harsu, shine nan wurin da ake shikkaɗa, wato shine tafarjojansu. Wa haza min al-kinayati latifa, Mala Abdullahi ce wannan yana daga cikin kinaya wadda take mai sauƙi. Wa ajma al a'imma, a'immatul arba'a sun haɗu ala taharimi itiyanihinna fil adbar. Dukkanin malamai guda huɗu, Imamu Malik da Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa, sun yi ittifaki akan haramun ne mutum ya sadu da mata ta dubura. Malam Abdullahi Fodiyo ya ce wa ma yuhka an Malikin, ya ce wani labari da ake bayawa cewa wai an samu daga Imamu Malik min annahu ahallahu, cewa wai ya halasta, Imamu Malik ya yi fatawa wadda ya ce halas ne mutum ya sadu da mata ta dubura. Malam Abdullahi ya ce fa kazibun alaihi, wannan ƙarya ce an kai ma Imamu Malik, ƙarya ce. Wa qad sa'alahu Ibn Wahab, Ibn Wahab ya tambayi Imamu Malik wa gairuhu da wani ne an zalika game da ko ya halasta mutum ya sadu da mata ta dubura. Wa ƙala Imamu Malik ya ce ma'azallahi, na roƙi Allah tsari da wannan magana. Alastum qauman araban, shin ba ku mutane ba Larabawa ba ne? Hal yakunu harsu illa mawdu'uz zar'i, ai noma ba ya yiwuwa sai dai shikka ta wurin da ake shikka. Falqubulu mahallul harsi, don haka ta gaban mace nan ne wurin shikka, nan ne mutum zai shikka ɗa kuma ta nan ne zai hituwa. Wato kamar in ka tona rami ka zuba ainihin wato tsaba, to nan inda ka tona ramin nan ka zuba tsaban nan kuma nan za ta hituwa. To don haka ta nan ne ake saduwa da mace, don ta nan ne abin da ka shikka zai hituwa. Sai cewa duburu shi kuma mahallul faras, ita kuma dubura ta mace ko ta kowace dabba, ita kuma wuri ne na hitar da abin da tumbi ya amayar, wato shine ba haya. Ba yadda za a yi a ce an haihu ta dubura, babu dabbar da ka haihuwa ta dubura. Don haka ba nan ne wurin da an ka shikka ba, kuma don haka ba nan ne wurin da abin da an ka shikka zai hitowa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qaddimu li anfusikum, idan kun ka zo saduwa da iyalanku ku gabatar da aiki na ƙwarai wurin saduwa da su, shine al'amalu salih, aiki na ƙwarai, ka tasmiyati indal jima', kamar lokacin da za ku saduwa to ku ambaci sunan Allah. Waddu'a ilwaridi fihi, da addu'a wadda ta tuzgo daga manzo sallallahu alaihi wasallama wadda ake yi a lokacin saduwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa law anna ahadukum, da a ce ɗayanku, iza ata ahlahu, idan ya zo ma iyalai ne, ya ce bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa janniba shaitan ma razaqtana. Da ya ce bismillahi, da sunan Allah, Allah ka nisanta shaiɗan gare mu kuma ka nisanta shaiɗan daga abin da ka azurta mu da shi, wato abin da za a haihuwa. Idan wannan saduwa Allah ya sa an ka samu ɗa, annabi ya ce shaiɗan ba zai cuce shi ba. To wannan addu'a da wannan ambaton Allah ana son ainihin wato duk lokacin da mutum zai sadu da iyali ne ya karanta ta, saboda bai san a wace saduwa ce za a samu ciki ba, kuma kowa na fatar cewa Allah ya bashi ɗa na ƙwarai wanda zai samu kariya daga ainihin shaiɗan. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah fi amrihi, a cikin abin da ya umarce ku, wa nahyihi, da abin da ya hane ku. Wa alamu, ku sani, annakum mulaquhu, lalle za ku haɗu da Allah, bil ba'si, da tashi, fa yujazikum, ya saka maku, bi amalikum, da ayyukanku. Don haka fa'a'iddu li liqa'ihi, ya ku bayan Allah, kowa ya yi tattalin gamuwa da Allah, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, Kowace rai ta tsaya ta yi nazari ta gani mi ta tanada wanda ta gabatar dan gobe. Gobe ɗin ana nufin ranar kiyama. Kowace rai ta tsaya ta yi nazari mi ta tanada, mi ta gabatar don ranar kiyama. Don haka anan Malam Abdullahi ya ce fa'a'iddu liliqa'ihi, ku yi tattali ga gamuwa da Allah, ma la yukhzikum, ku nisanci abin da zai kunyatar da ku, zai sa ku tashi gobe kiyama gaban Allah kuna cikin kunya da walakanci da kaskanci. Ku nisanci haka nan. Wa bashiril mu'minin, Allah ce ku yi bishara zuwa ga masu imani, allazina taqawhu, waɗanda sun kaji tsoron Allah, ku yi musu bishara bil jannati, da aljanna. Wannan aya ga baki ɗaya, kamar yadda na ce, ta tattara alaƙa mushabaha cikakka tsakanin mata da mutum zai aure da gona wadda zai noma. Duk wanda ka son ya noma, akwai buƙatar ya samu wuri mai kyau. Bai kamata don za ka yi noma, kana son noma, a kai ga haƙo ba, kuma ka yadda ka ce ka yadda nan za ka yi noma, wahala ɗaya za ka yi, ba ka samun komi. Ina fata an gane. Ko a kai ka ga falalen duci a ce ma ga yanan ka yi noma nan wurin, ka ga wahala ɗaya za ka yi. Ina fata an gane. Don haka duk wanda zai noma akwai buƙatar ya samu ƙasa mai kyau. Bayan ya samu ƙasa mai kyau wadda a jigawa, wadda a shinhiɗe, ita ba tudu ba ce wadda 'yan an yi ruwa su gangare nan take, sannan ita ba kware ba ce wadda 'yan an yi ruwa za su zo su yi kwance har su yi illa ga abin da ake nomawa. An yi son a samu ƙasa wadda take flat, wato wadda ake ce abin nan jigawa, ita an ka so. To bayan ka samu gonan mai kyau, za ka bi ta da kaibe, za ka bi ta da kai taki, za ka bi ta da ainihin haro. Sannan in an kai ruwa za a ja kuye, za ka biɗo iri mai kyau, a zo a yi shikka bisa ga ƙa'ida ta manoma ga irin da kake son ka shuka. Idan ka shikka irin nan ya hito, za ka bi shi da in wanda aka cira ne ka cire, misali kamar gero ko dawa ko masara, ba a son su yi yawan da za su zama illa, saboda yawan su in yi yawa ga ramin shikka kuma ba a samun natija mai kyau. To akwai buƙatar in wadda aka cira ce a cire, in wadda ba a cira ce a gyara. Akwai buƙatar noma, akwai buƙatar sa taki, akwai buƙatar heshin magani, akwai noma na biyu, akwai hayi, akwai sassariya, akwai duk dai gashi nan. Saboda mi? Saboda kana son idan kaka ta yi ka girba abin da ka shikka, ka samu ainihin wato sakamako mai kyau ga abin da ka noma ga wannan gona. Amma in tun farko ka samu wurin banza wanda ba ya da kyau, sannan baka zo ka gyara ba, baka kai taki ba, baka yi sassabe ba, ka zo ka yi ƙwangare, wurin nan dama bai da ruwa, wurin nan ya zama baka sa taki ba, baka tsaya ka yi heshin magani ba, ka bar wurin haka nan, to daga ƙarshe zai zamana lokacin da kowa zai girbe abin da ya shikka, to kai za ka je baka samu komi ba. Ina fata an gane. To wanga misali shine misali ga matar da duk kake son ka aura. Ba kawai don kana son yin aure kawai duk wadda ka gani kawai dai tunda mace ce bari ka aura ba. A'a, ka tsaya ka yi nazarin gidansu, ka yi nazarin ɗabi'unta, ka yi nazarin halayenta kamin ka aure ta. Sannan a lokacin da uwayenta sun ka baka damar ka yi magana da ita, to ya zama maganganun da za ka ɗora mata ta fahimce ka har ta yadda ta aure ka, ya zama babu ƙarya ciki, babu yaudara, babu cin amana. In kai ma'abucin son Allah da manzon Allah ne, to ka gwada mata shi a gabanka. Don gakkai mata ƙaryar ɗan duniya kake, sai bayan ta zo ka ce sai ta sa hijabi, ita kuma ta ce a ita bata san haka nan ba. Ina fata an gane. Amma ga tun farko in ka faɗa mata kai ga aƙidar ka, ga fahimtar ka ga addini, akan haka nan za ta aure ka, in ta yarda shi kenan. To sannan wurin auren nan, bayan ta tare, ka yi ƙoƙarin karantar da ita abin da a shari'a, ka ciyar da ita da abin da a halas, da kai da ita ku ci halas. To shi zai sa abin da za ku shikka ya zan kun samu iri mai kyau. Sai ya zama na cewa abin da an ka shuka cikinta wanda zai hitowa, za ka bi shi kamar yadda wancan manomi ya bi gona ta bayan ya yi shikka ta hito, kamar yadda ya bi ta da cira da sa taki da noma da heshin magani da mi. To haka kuma za ka bi wannan ɗa da Allah ya baka, za ka bi shi da na farko suna mai kyau na farko, sannan na biyu koya mai ɗabi'u na ƙwarai. Duk abin da ka sani mai kyau ka yi ƙoƙarin aza shi gare. Kada ka ɗauki cewa ai yaro ne ba ya da hankali.
Kada ka ɗauki cewa ai bai da wayo, ai in yayi hankali bari za yi. A'a, dole ne sai ka yi ƙoƙarin ɗora shi ga wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana tare da jikan shi Sayyidina Hassan dan Aliyu dan Abi Talib, Allah ya ƙara musu yadda. Suna tahiya sai Hassan dan Aliyu dan Abi Talib ya ga dabino ƙasa sai ya ɗauka. Yana ɗauka kawai sai ya kai baka. Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani, sai ya maza maza ya kama shi ya kwalkwalike shi, ya yi jiwa da shi, ya ce kai Hassan, kana ɗauka daga ganin dabino ka ɗauka ka ce, ka sani ko na sadaka ne? Alhali ni gidana da zuri'ata Allah ya haramta mana cin sadaka. Ina fata an gane. To kaga kenan ba ka cewa don kaga yaro yayi abin da ba daidai ba ka ce mai a'a a ƙyale shi, ai kurciya ce, ai sannu sannu bari zai. A'a, aiki ne gare ka. Kamar yanzu misali kaga sadda shikka ta hito gonarka, kaga haki ya hito mata, ba ka cewa a ƙyale ta. Ƙoƙari za kai ka sassare shi, ka gyaggyara, ka ciccire don ka ci amfanin shikkarka, komi karancinta, komi zamanta yar karama. Ina fata an gane. To sannan ainihin kai shi makaranta da kulawa da tarbiyya da kulawa da yaran abokan da yake hulɗa da su, duk aiki aiki wani ja. Yadda kasan manomi bai da sauran zama lahiya, yanzu waɗanda ainihin wato manoma na haƙiƙa, duk zahin ranar gada aka yi da bazarar gada azumin ga, wani sai ya te gona. Duk ya yarda da wagga ranar da wahala azumin ga da ƙisar ga, sai ya tafi gona. Saboda mi? Saboda tunanin wani abu da zai cira nan da wata 6 ko 7 nan gaba masu zuwa. Duk shine ya kai mawanga tanadi. To kaga bai yiwa ya zama na cewa Allah ya baka ɗa ko ya baka ɗaya kawai ka zura musu ido. Kamar yadda in mutum ya yi shikka ya bar gona ta haka nan cikin sabra, ya ce da kaka zai ta yayi girbi. Ai watakila kana jefa ƙawarka bakin gonan nan wani maciji zai haro ka, ka jiyo baya da gudu, sannan kuma babu wani abun da za ka girba. To haka idan ka bar ɗanka babu kulawa, babu tarbiyya, babu wani abu, ba addu'a ta ƙwarai ta ya gyaru, ba ƙoƙarin karantar da shi, ba ƙoƙarin abin ga, sannan kuma so ka kai wai in ya girma kuma ya amfani ka. A babu magana amfani, sai dai daɗa abin da Allah ya yi. In ba kai aniya ba, ya zama maka illa, ya zama maka musiba, ya zama maka al'umma, mutanen anguwa, mutanen gari, ya zama musu matsala. Ina fata an lura. To don haka wannan alaƙa ce cikakka wadda Allah ya gwada muna ta kamantuwa ta cika tsakanin mata waɗanda ake aure da kuma gonaki waɗanda ake nomawa. Shi yasa Allah ta'ala ya kamanta mata da ita ce nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. To ina ganin insha Allahu za mu tsaya a nan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Mu kuma Allah ya amfana da mu da abin da muka saurara. Insha Allah kamar da aka gani an kwana aya ta 223 a cikin suratul Baqara. Gobe Allah ya sa muna cikin masu rayuwa, za a ci gaba zuwa abin da ya sauka. Sai wani da ya rubuto tambaya. Cewa mace ce ta rubuto cewa alagata malam, ita ce ta yi aure kamin azumin nan, to sai zan kasancewa ta budurwa da zaman shi mijin saurayi ya kasa hankuri har ya afka mata da rana. To ya za ta shi laifin ya tsaya kan shi koko har da ita, duk da ba cikin yadda ba ne? Shi abin da takarda take nuna.
Dole ya hau kansu, ya hau kansu da shi da ita. Illa dai abin da za a cewa tunda ba watakila ranka kafara za su yi ta azumi 60-60 ba, in har suna iyawa to dole kowa sai ya yi azumi 60 da ita da shi. In ko ciyarwa za su yi, to wajibi ne ya hitar da nashi kafara kuma ya hitar mata da nata. Inda akwai lokacin bayi ne, wajibi ne ya sai bawa ya yauta ma kai ne kuma ya sai bawa ya yauta mata. Ina fata an lura. Amma yanzu tunda waɗannan abubuwa duk da waya a same su, to dole ne yanzu da shi da ita su istighfari, su roƙi Allah gafara.
Sannan ya hitar da kafara kuma ya hitar mata. Idan kuma ba su ji tsoron Allah ba har suka sake afkawa irin wannan, to ya kamata ita uwayenta su ɗauke ta su mayar da ita gidansu, sai lokacin da azumi ya wuce su dawo da ita. Saboda wannan zaman yana da illa ƙwarai da gaske ga abin da zai sa, wato ya nuna cewa akwai ƙarancin tsoron Allah ƙwarai da gaske. Bai kamata ba a ce ana yin wannan. Waɗannan abubuwa suna nan suna faruwa cikin wannan al'umma. Ɗan musulmi, ɗiyar musulma, wai saboda sun yi aure suna cikin ƙurciya, wai a ce cikin azumi da rana a kasa hankure ma dokar Allah, a ce har a yi ƙoƙarin cewa a rinka saduwa da rana. Wannan ba ƙaramin yi ma Allah izgili ba ne. Don haka yana da kyau a ji tsoron Allah, a kama abin da Allah ya tsara. Don haka in mutum har yana ganin bai iya hankurewa, to sai ya ce don Allah ta koma gidansu ta zanna, iyaka ya rinka aika mata da abin sahur da abin buɗe baki hawata ya ƙare. Shi yasa ga wanda an ka ce ma ya sadu da mata ta wurin aikin hajji, hajjinsu ya ɓaci, in akwai sauran aikin da ba a ƙare ba sai sun je sun ƙare aikin, sannan sai sun yi hadaya ta raƙumi, kowa sai ya sai raƙumi, sai ya sai raƙumi ya yanka mata, ya yanka ma kai ne, sannan hajjin ya ɓaci, sannan shekara mai zuwa kuma sai sun dawo sun ranka wannan hajji, kuma in sun ka zo a raba musu masauki, ya zamana ainihin da shi da ita ba inda za su ƙara haɗuwa sai an ƙara aikin hajji. To haka irin wannan wanda duk ya zamana cewa in dai ya san bai iya hankurewa, to kamata ya ji tsoron Allah ya ce ta koma gida ta zanna har azumi ya wuce. To sannan in azumi ya wuce ta dawo. Wannan shine.
Wannan yake cewa mai tambaya ta farko, assalamu alaikum malam. Wai ko ya zama kamar dole ne ko kuma an so idan an gama sallar tarawihi sai liman ya ce to jama'a za a yi shafa'i da wuturi? Dole ne sai an ce za a yi shafa'i da wuturi ko a'a an so dai a ce za a yi shafa'i da wuturi?
A'a, duk ba sai an ce ba, ba a ce an so ba ko kuma ba a ce ba a so ba, musamman inda ake da wannan ƙa'ida. Kamar yanzu nan ne duk galiban masallatai mu an riga an san cewa za a yi raka'a 10. Sai an kai raka'a 10 za a tashi a yi raka'a 2. Wannan raka'a 2 ɗin uwa waɗancan raka'a 10 ne, duk sunansu shafa'i. Wannan raka'a guda ta ƙarshe sunanta wuturi. To shine sa aka cewa shafa'i da wuturi, amma duk sauran waɗancan duk shafa'o'a ne ai an kayo. Don haka ba wai sai an yi wannan sanarwa ba, ina fata an gane. Wasu ma daga cikin malamai suna ganin irin abin da aka yi masallacin haramin Makka da Madina, masu tsauri sosai cikin salafiya suna ganin cewa bid'a ce. Misali, in an ka ƙara sallar isha'i raka'a 4 an ka sallame, to in za a fara sallar tarawihi sai ladan ya riƙa lasifika ya ce salatul qiyami yarhamukumullah, sai yayi wannan sanarwar. To wannan sanarwar suka cewa to ai bid'a ce wannan, kawai ya tashi ya kabarta sallah ai ta sallah. Ina fata an gane. To don haka irin wannan shi ma magana cewa to jama'a yanzu za mu yi shafa'i da wuturi, duk ba sai an kawo wannan ba.
Mai tambaya ta gaba ina cewa Allah gafarta malam, menene hukuncin wanda yake zagin malamansa wai saboda sun masa hukunci bai ji daɗinsa ba, kuma ya ci mutuncinsu ya yi masu Allah ya isa, har ma mahaifansa su goya masa baya?
To sai dai mu ce Allah ya shiryar da shi mai yin haka nan. Ba ya da kyau haka nan ƙwarai da gaske, ba ya da kyau. Ainihin wato wani malami ka cewa naman malami guba ne. Duk wanda ka cin naman malami ko yana zagin malami to kamar yana nakasa rayuwar shi ce gaba ɗai. Ina fata an gane. Ko da malami ya yi abin da ba daidai ba, to abin da ya kamata in akwai da za a yi ka ba shi uzuri ga wannan abu, to ka ba shi uzuri. In kuma babu uzuri to sai ka ainihin wato kai mai nasiha cikin hikima ta yadda kaka ganin zai iya fahimtar ka. In ma bai iya fahimtar ka to ka samu wani wanda kaka ganin zai iya fahimta ta ka faɗa mai don ya je ya same shi ya mashi nasiha. Amma yi ma malami ta'annuti da cin mutunci, bilhassali ma kai a matsayinka na ɗalibi don ya hana ka yin abin da ranka ka so, to wannan ɗabi'a ce mara kyau. Kuma akan irin wannan ɗabi'a ce dukkan sauran maƙiya manzanni sun ka cutata masu, saboda su manzannin na abin da suke so al'umma su shirya, amma Su ko mutane sun kasa ganewa. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa ya hasaratan alal ibad ma ya atihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Allah yake cewa kai, akwai hasara ga bayi, wai su babu wani manzo da zai zo masu ce sun mai izgili. Shi kowane manzo abin da yake so al'umma su shirya, su kuma al'umma ba su son shirya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa yadda nike gare ku haka nike kawan mutumin da ya hura wuta ne da daddare cikin daji. To a lokacin da mutum ya hura wuta cikin daji, musamman da damana, to za ka rinka ganin kwari, sunge, abin nan butterfly, abin ga malam da littafin nan da ake cewa da buzuzu, kowanne in ya ga wutan nan shekuwa za ya faɗa. Ina fata an gane. To sai ya zama shi kuma wanda ya hura wutan nan yana ƙoƙarin kaɓewa, ya sa ya buge wanga, ya kaɓe wanga, ya tare wancan don ga su haɗa cikin wutan nan, amma su ko ƙoƙari suka sai sun haɗa. Ya ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka nake kamar wancan mutum. Ni Allah ya aiko ni zuwa gare ku don in aza ku bisa ga abin da zai kare ku daga shiga wuta, ku ko kuna ƙoƙarin sai kun shiga. Annabi ya ce wani in kamo kubuka wando ne in riƙe, wani in jawo haɓar riga tai, wani in kamo hannu ne, amma wani sai ya buge, dole da sai ya shiga cikin wuta. To kaga ainihin wato malamai kuma irin wannan aiki ne suka yi. Don haka wanda dukkan je yana zagin malami sai a yi mai fata Allah ta'ala ya shiryar da shi. Na'am.
Mai tambaya ta ƙarshe na cewa assalamu alaikum malam. Menene hukuncin wanda ya yi niyyar aikata haramun amma bai aikata ba? Sannan kuma malam mene wato tambaya kuma biyu ne gami. Ya ce menene hukuncin wanda wa'anda suke zuwa domin aikata haramun, ma'ana masu zuga kenan, su zuga a aikata haramun ɗin.
To shi dai wanda ya nuhin aikata haram bai samu aikatawa ba, yana zuwa daga hanya biyu. Hanya ta farko, ya yi niyyar aikata haram ya ji tsoron Allah bai yi ba. Wanda ya yi niyyar aikata haram ya ji tsoron Allah sai ya fasa, Allah zai ba shi lada guda. Maimakon in ya aikata a bashi zunubi guda, to yanzu tun da ya yi niyyar yi ya fasa, to za a bashi lada guda. Amma wanda ya yi niyyar aikata haram ya kasa samun dama, yayi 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 abin da ya hoskara, ya ce to bari dai ya hankura haka nan dole, tunda bai samu ba, bai samu damar yi ba. To in a nan ne a sauran garuruwan ƙasashen duniya mutum ya yi haka, to sai ya zama na cewa Allah ya tsare shi bai aikata wannan laifi ba, balle ya samu zunubi. Amma in irin Makka ne, yayi yayi ya aikata zunubin ya kasa, yayi yayi ya kasa ya hankura, to sai an rubuta mai zunubi ne kuma sai an shigar da shi wuta. Don Allah ta'ala ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Duk wanda ya nuhi haramin Makka da wani laihi da cutatawa na zunubi, ko bai yi ba, in dai ba tuba yayi ba, sai Allah ya ɗanɗana mai azaba. To sannan su kuma masu zuga sunan su annamimai, wato waɗanda suke ƙoƙarin su haɗa mutane da mutane don su ga cewa an samu husuma ko an yi haɗa ko an yi gaba ko an yi mi ko an yi abu mai kama da wannan. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yadkhulul jannata qattatun, sannan mai annamimanci ba ya shiga aljanna. Kuma daga cikin siffofin wani mutum da Allah ya gaya muna ya ce abin nan menene cikin suratul abin nan suratul Qalam, Allah ta'ala ya ce menene manna'in lil khairin mu'tadin asimin utullin ba'da zalika zanimin. To akwai dai magana mai annamimanci ciki.
Mazan masha'in bin
Eh, masha'in binamim shi nika son a samu. To kaga hammazin masha'in binamim, to annamimanci ne wannan, kuma baya da kyawu mai haka nan sai ya ji tsoron Allah ya bari. Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. Na'am.
Allahumma salli ala sai mai salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah mun roƙonka albarka wannan karatu da muka yi, Allah ka biya buƙatun mu alkhairi. Yan uwanmu da ke cikin wani hali a cikin ƙauyuka na kashe-kashe yan uwansu da rashin kwanciyar hankali, Allah ka yaye musu, Allah ka yaye mu daga baki ɗaya. Allah muna roƙon ka dawo mu da zaman lafiya da muke da shi. An san mu da zaman lafiya jihar Zamfara da, amma abubuwa sun lalace. Allah ka dawo mu da zaman lafiya. Allah ka ba mu aminci a cikin gidajenmu. Allah ka ba mu aminci a cikin unguwanninmu. Allah ka ba mu aminci a cikin garinmu. Ka ba mu aminci a cikin wannan jiha ta Zamfara. Allah ka amintar da mu a cikin wannan ƙasa ta Najeriya da sauran duniyar musulmi. Allah muna roƙon ka gafarta ma uwayenmu.
Allah karɓi ibadan mu, Allah karɓi azumin mu, Allah ka sa mu cikin barkar da zaka yanta a cikin wannan wata. Allah ka yanta wuyayen mu daga wuta. Ya Allah, ka ba mu ikhlasi a cikin al'amuran mu. Ya Allah, ka shirya da zuri'an mu, ka shirya da zuri'an mu, ka shirya dukkan ɗayan musulmi gabaki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.